Akwai wanda Allah ya sa ya fito wajen kyakkyawan hannu, da ana gadon siyasa a Jos, shi ma ya gaji siyasa. Dan wajen Malam Bala TBB, principal na makarantarmu ta Science Secondary School tun tana Ibn
Umar bin Khattab.
Umar bin Khattab, ya yi principal hanyar Zaria, hanyar Rukuba, bayan ni na yi. To yana da matarsa, a yafe ni zan faɗi sunanta, Atika, malaman makaranta ne. To ku duba daga wannan lokacin zuwa yanzu ya haifi ɗa, zo nan a ganka. Kun ga sunan kawa? Ka fito takara ko baka fito ba? Ta me? Da kyau. Namiji a tsaye aka san ka. Faduwar gaba asaran namiji, masharuwa magirbi. Allah kai mu ranar taka. Sai muka ce to da ya magana gashi matashi, kalmar ta liƙarin malami. Allah ya maka albarka. Da muka ce me za ka ce inda ba kai aka zaɓa ba, me kace?
Zan yi biyayya kuma zan goya mishi baya.
Ko ji abin da ya faɗa? To koma ka zauna. Ya fito neman kujera ta me? Ta wakilan dokokin Najeriya. Kaga wanda ya fito ya fi mutum biyu. To na ukun gashi. Sai muka ce to me za ka gaya mana in muka zaɓi wani muka barka, me kace?
Na ce zan yi baya kuma zan goyi bayan shi insha Allah.
Kun ji jama'a? Waye ta waye a cikinsu? Jama'a, na zo na cewa Suleiman Alhaji Haya Kwalle, wanda na tsaya a gaban ku na ce a zaɓe shi sau biyu, kuma kun yarda an zaɓe shi kuma ya ci. Kuma na san mahaifinsa na Allah ne, na san shi na Allah ne a sani na. Ma Suleiman, zo mu tsaya.
Amin.
Ina Malam Shafi'u, zo ka tsaya. Kun gansu? Na zauna ina jagorantar majalisa Council of Ulama jiya. Su aka kira su. Me kake so? Ya ce makamin sanata. Na ce Allah ya baka. Kai ma Shafi'u, me kake so? Ya ce makamin sanata. Na ce Allah ya baka. Jiya sai na ce to kun san sanatan nan ba dama mu ce ga namu biyu, gwamnati za ta yadda? To tunda na ɗaya ne, ba dole ɗayan za mu bayar ba. Sai na ce maka idan ba kai ka ci ba muka ware muka ce zauna, me ka ce mun?
Zan zauna ma.
Faɗi musu magana ka 'yan siyasa kun iya magana, faɗi.
Na ce zan yi biyayya malam.
Yawwa, ya ce zai yi biyayya. Haka ne? Ya na ce ma Shafi'u, idan muka ce shi ya yi, kai ba kai muka zaɓa ba, yaya za ka yi? Me ka ce?
Na ce alhamdulillah, zan yi biyayya kuma zan goyi bayan shi da dukkan.
Jama'a, wannan magana da suka faɗa akwai ɗa'a a ciki ko ba ɗa'a?
Akwai da'a, malam.
To sai muka ce to Shafi'u, to da wannan da wannan, wani saurayi ne, wani ya girme wa wani, to waye?
Suleiman ya girme mai.
Wani ya taɓa yin ɗan majalisa, wani bai taɓa yi ba. Da wanda ya fara iya siteri da wanda yanzu ake ce masa an kaje ga inda za ka riƙe, ga inda za ka riƙe, wanne ya kamata mai zaɓa?
Wanda ya iya state.
Wayannan a siyasa, a majalisa, wanne ya fi iya sitiri?
Suleiman.
Suleiman ne. Muka zauna muka tauna, sai muka ce gara mu ba Suleiman.
Allahu Akbar.
Sai muka ce mun baka sau biyu, amma yanzu ma za mu baka, amma ka riƙe mana wannan. In aka samu wani abu na a ce wani, to wannan za mu baka. Idan muka ba su suka tafi gabaki ɗaya, gaba muka yi ko baya? Gaba. Mun yi haka da su, kun ji a bakin su? Ku zauna. Gashi da ni da shi wa ya fi wani tsawo?
Ya fi ka.
To ɗana ne duk da haka. A cikin taro a masallaci ɗakin Allah, gaba na gadi na ce, "Babs, mukamin da kake nema ka bar wa ɗan London." Mun yi haka da kai, me kace? To, kuma ka zama kun ji, duk wanda ya je ya mar ƙarya, ya ce ya je yana warwarewa, za a tsaya da shi a gaban Allah. Ni zan da na ce ya bar wa ɗan London, ba na faɗa ban san shi ba ne, na san shi. Na Allah ne ni a guna. Mahaifinsa na Allah ne ni a guna. Mahaifiyarsa ta Allah ce ni a gona. Mai da'a ne ga Allah da manzan Allah da shugabanni ni a gona. Kun gani? Ɗan giwa giwa ce. Ɗan gidan Sheikh Ibrahim, Adam Ibrahim mai shafi. Eh? Oh, nasu tukuna. Kai zo haka. Kun gan shi? To ranar magana sana zuwa. Ya jama'a, wayannan mutane namu tun daga Babs har Suleiman, Alhaji Haya Kwande, har Alaramma Gwani.
Hafizi.
Dan Maka da Madina. Kuna ji?
Babu ɗan London.
Da Malam Shafi'u.
Na.
Da Malam Muhammadu Salisu. Da Malam Abdulaziz. Wa ya tatsa mana barkono a sun mana abin da Allah yake so, manzo Allah yake so, mu ma muke so, ko ba su yi ba? Gaba ɗayan ku Allah ya muku albarka. Kowa Allah ya kawo nasa. Ku haɗa kai, ku da kuke majalisa, duk alherin da majalisa ta taso ta samu, to mu ga kanku a haɗe. Kar wani ya ce nasa ne, nasu ne ko namu? Mun gabatar muku da yan uwanku, kar ku wasa. Ina so in ga Babs yana gaba, yana gaba, har sai mun je mun karya bambancin da ake nuna mana.
والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Kaga Allah yana ba da mulki ga wanda ya ƙarfafe shi bil ilmi wal jismi. Haka ne? Akwai wani wai sunansa Jan. Kuna ji? Jihar Plateau. Babu tashi. Da Babs da Jan, waye ya fi wani ƙarfi? Babs ni a ganina ya fi Jan ƙarfi. Babs ni a ganina ya fi Jan ilimi, don baya son a kashe kowa. Ni a gona kenan ba.
Kuma haka wani.
Amma Jan ya taɓa yin mulki a Filato lokacin ba Babs? To duk da ya fi shi ƙarfi, ba sharaɗi ne Ƙarfin jikin ya bashi mulkin ba, dan mara ƙarfin ya taɓa yi, shine Jan a Filato, ko bai taɓa yi ba? Ya aka yi haka? Wallahu yuti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so ne. Komai ƙarfinka sai Allah ya baka, komai iliminka sai Allah ya baka. Domin ka zauna, na baka aiki yau. Jama'a, akwai wanda ya gwamna a jihar Kaduna, garin gwamna. Wallahi tallahi iya sani na, ba gwamna ɗaya ba, ba gwamna biyu ba, ba gwamna uku ba. An yi a jihar Kaduna, ko ba yi ba? Sanda Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi yana nan, da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da gwamnonin jihar Kaduna da aka yi duka, wa ya fi wani mulki? Ilimi. Wa ya fi wani ilimi? Ya taba zama ga wanda bai kai shi ilimi ba a jihar Kaduna, ko bai taba zama ba? Wallahu yuti mulkahu man yasha. Ta sa mara ilimi kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi gwamnan Kaduna. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi har ya bar duniya bai yi gwamnan Kaduna ba saboda rashin ilimi. Sheikh Yusuf Sambo, koma makaranta o.
Allah ya kara ma lafiya.
Allah yana ba da mulki man ya sha wanda ya so. Billahi da zai ba dan Allah yana ba da mulki man ya sha ba, wallahi tallahi da Buhari bai mulkin Najeriya ba. Da manya-manyan ba sa so, rikakkun masu lafiyar wasu ba sa so. Yana fama da mashashara, ba lafiya, to Allah yana so. Da Allah yake so ya bashi, ya bashi ko bai bashi ba? Allah da ya halitta Buhari shi ya halitta Tinubu. Allah da ya dawowa da Buhari ƙarfi shi zai dawo da Tinubu ƙarfi. A Ido akwai wani dogon ɗan Niger Delta, Jonathan, ya yi mulkin Najeriya, haka ne? To akwai wani mai kama da shi, ko daga wata ƙasa yake oho, aka tura shi Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ya faɗi a taro. Ya zo daga wata ƙasa, ga tsawo, ga odilan, ga faɗuwa a taro. An taɓa yi. Mutumin da ya faɗa taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kama da Jonathan. To ko kuka faɗa. Yawwa. To ina ƙarfin? Incapacitated.
Allah ya kara ma lafiya.
To shi ma Yar'adua ya taɓa faɗuwa? Bai yi rashin lafiya ba? Buhari ma ya taɓa faɗuwa? Bai yi rashin lafiya ba? Wa ya ba shi iko ya tsaya Buhari a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana cutan mutanen Bama, duniya a daina cutan mutanen Bama a Majalisar Ɗinkin Duniya? Ya yi jawabin ya gama, bai faɗi ba. Wa ya karfafe shi? Jama'a, mu rabu da kowa mu kama Allah.